Sani Ibrahim. Har yanzu tawagarsa ce take wucewa, a duba yadda nasu tsari yake. Mai girma Kacallan Gumel. Don Allah, ai ban gane shi ba. Ga mai girma Kacalla nan, shigar da yayi shiga ce ta mutanen Borno. A duba a gani, mai girma Kacalla, mai girma Kacallan Gumel. Kacallan Gumel. A duba a gani a tsari. Mai girma Kacallan Gumel. Alhaji Babangida shi ne ke gaisuwa ga mai martaba sarki. Mai girma wakilin a Kusaciya shi ne ke gaisuwa ga mai martaba sarki, kuma ya zo ya zauna. Mai girma accountant general na jihar Jigawa, barka da zuwa. Talba, mai girma Talba, hawa ya yi kyau, mai girma Talba. To, mai girma Talban Gumel, Ciroman Talba shi ne hau a madadin Talba, ga shi yana gaisuwa ga mai martaba sarki. Wakilin Talba, hawa ya yi kyau, wakilin Talba. Gaishe ka wakilin Talba, hawa ya yi kyau. Ibrahim shi ne yake tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma ɗan masanin Gumel, Alhaji Ahmed Ibrahim. Mai girma ɗan masanin Gumel, Alhaji Ahmed Ibrahim. Wannan tawagar su ce take tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma ɗan masani. Gaishe ka ɗan masani. Hawa ya yi kyau, mai girma ɗan masani. Mai girma ɗan masani. Alhaji Ahmed Ibrahim Idris shi ne ke tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma ɗan masani. Alhaji Ahmed Ibrahim Idris shi ne ke gaisuwa ga mai martaba sarki. An gaishe ka ɗan masani. Hawa ya yi kyau ɗan masani. Hawa ya yi kyau ɗan masani. Hawa ya yi kyau ɗan masani. Tawaga ta gaba kuma a tawaga ce ta girma Cigarin Gumel, Alhaji Kabiru Ahmed na Mene, shi ne ke tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma Cigarin Gumel. Mai girma garkuwar Gumel, Major General MT Ibrahim, mutanen sa ne suke ta wasa a cikin wannan fili. Mai girma garkuwar Gumel, mai girma garkuwar Gumel, a ɗago kafa tawagar garkuwa, a ɗago kafa tawagar garkuwa. Mai girma garkuwar Gumel, a duba shi ma yadda nasu tsarin yake. Mai girma garkuwar Gumel, Major General MT Ibrahim, ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai martaba sarki, shi ne yake tafiya a daidai wannan lokaci. Mai girma a garkuwar Gumel, mai girma garkuwar Gumel, har yanzu tawagar sa ce take wucewa. A duba shi ma yadda nasu tsarin yake. Dawaki rukuni rukuni ga su yadda suke wucewa a daidai wannan lokaci. Mai girma garkuwar Gumel, gashi nan, mai girma garkuwar Gumel, Major General MT Ibrahim retired, gashi nan shi ne zai ke gaisuwa ga mai martaba sarki. Gaishe ka garkuwa, garkuwa ya yi rantsuwa, ya rantse a gaban mai martaba sarki. Ko yau ko gobe, garkuwa ya fito kuma ya rantsuwa ga mai martaba sarki. Ko gobe, gaishe ka garkuwa, hawa ya yi kyau mai girma garkuwa, hawa ya yi kyau mai girma garkuwa. Mai girma garkuwa. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai martaba sarki, garkuwa ya shirya, a shirye yake tsakanin mai girma garkuwa. Na Kano Umar, ga shi nan wakilin mai girma Turaki, ya matso ya gaisuwa ga mai martaba sarki. A matso a yi gaisuwa ga mai martaba sarki. Wakilin mai girma Turakin Gumel shi ne yake gaisuwa ga mai martaba sarki. An Gaishe ka wakilin Turaki. An gaishe ka wakilin Turaki. Hawa ya yi kyau. Shi ma ku duba yadda nasu tsarin yake. Gaishe ka wakilin Turaki. Hawa ya yi kyau. Hawa ya yi kyau. Alhaji Abba Sabo Safiyanu Gumel, ɗaya daga cikin 'yan majalisar mai martaba sarki, mai girma Ɗan Buram. Gaishe ka Ɗan Buram. Gaishe ka Ɗan Buram. Hawa ya yi kyau. Mai girma Ɗan Buram Gumel. Hawa ya yi kyau mai girma Ɗan Buram. Alhaji Abba Sabo Safiyanu. Hawa ya yi kyau. Kuma hakimin Sule ɗan Tabbar shi ne yake tafe wakilin Wambai. An gaishe ka wakilin Wambai. Hawa ya yi kyau wakilin Wambai. Girma ɗan adala. Girma ɗan adala. Hawa ya yi kyau mai girma ɗan adala. Mai girma ɗan adala. Mai girma ɗan adala. Hawa ya yi kyau mai girma ɗan adala. An gaishe ka mai girma ɗan adala. An gaishe ka ɗan adala. An gaishe ka ɗan adala. Hawa ya yi kyau mai girma ɗan adala. Allah ya maimaita mana. Mai girma ɗan majan Gumel. Mai girma ɗan majan Gumel shi ne ke tafi shi ma a daidai wannan lokaci. A duba shi ma irin nasu tsarin. To, hawa ya yi kyau mai girma ɗan maji. A duba nasu tsarin. Hawa ya yi kyau mai girma ɗan maji. Mai girma ɗan majan Gumel. Hawa ya yi kyau mai girma ɗan maji. A duba shi ma yadda nasu tsarin yake. Ga ɗan maji yana gaisuwa ga mai martaba sarki da manyan baki. Gaishe ka ɗan maji. Gaishe ka ɗan maji. Hawa ya yi kyau ɗan maji. Gaishe ka ɗan maji. Idan ɗan maji ya zo za ka ji ƙamshin turaren wuta domin da shi yake tafiya. An gaishe ka ɗan maji. Mai girma ɗan amana. Alhaji Ahmed Ma'aji Abdulhamid. Alhaji Ahmed Ma'aji Abdulhamid. Hawa ya yi kyau mai girma ɗan amana. Ɗan amanar Gumel. Hawa ya yi kyau mai girma ɗan amana. Shi ma a duba a ga yadda na tsarin yake. Mai girma ɗan amanar Gumel. Hawa ya yi kyau. Allah. Wakilin iyan Gumel shi ma a ji a duba a ga yadda na tsarin yake. Wakilin iyan Gumel. Iyan Gumel. Gaishe ku. Gaishe ku. Ai gaban mutanen iya, ai gaban mutanen iya, ai gaban mutanen iya. Bayan kuma sai mai girma Shatiman Gumel shi ne ke tafi a daidai wannan lokaci. Wakilin Shatiman Gumel a Alhaji Muhammad P. Muhammad wakilinsa ne yake gaisuwa ga mai martaba sarki. Wakilin Kuɗi za su taso kamar yadda yake tsari na al'adar wannan fada. Muna kira ga dukkan al'umma da Allah a ja baya. A ja baya. A mana. Lifidi za su taso da Allah. A ja baya. Na gaban wannan rufaffu da Allah a motsa. Mai girma mutum ya fita ya yi tsari ga mai martaba sarki cewar a yanzu mutanen da suna daidai da sun taso. La ta bi da Ibrahim. Sun taso. An kare gaban rumfa don Allah jami'an tsaro. A buɗa. A buɗa, a buɗa. A buɗa. A buɗa, a zauna don Allah. Ai kawai don Allah a buɗa. Sallar gani kenan. Dama haka.
A ƙarshe Sarkin Lifidi ya rufe wannan taro da sukuwar dawakai, inda kowanne ya ɗauko dokinsa ya zaburo shi don ainihin a shiga cikin gidan sarki don tarbar sarki a lokacin da sarki zai tashi daga kan kujerarsa zuwa cikin fada. Kada ku manta cewa wannan ita ce ranar farko na wannan biki da ake yi a ƙaramar hukumar a Gumel, inda dawakai suke ainihin sukuwa. To, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na yau, Allah ya yarda. Sai ku jira mu zuwa gobe in Allah Subhanahu wa ta'ala ya tashe mu da rai da lafiya. Abubakar Hussein Aramma, Hausa Bakwai, ƙaramar hukumar Gumel daga jihar Jigawa.